لا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Dangane da sauƙin kayan abinci da aka samu, muna godiya wa Allah, Allah ya ƙara sauƙaƙa shi. To amma ga al'ada ya kamata idan abu ya yi tsanani to abubuwa sukan yi tsada, idan kuma abu ya sauƙaƙa to abubuwa sukan sauƙaƙa su yi sauƙi. Haka ne a ina jin. To amma a yanzu me yasa mutane suka tsananta baicin abin yayi sauƙi? Alal misali, idan ka samu masu sai da ƙosai, ƙosai yayi, wato wake yayi sauƙi, amma me yasa ƙosan bai yi sauƙi ba? Masara ta yi sauƙi, shinkafa yayi sauƙi, me yasa masa yake tsada? Ana ganewa? Me yasa masa take tsada? Sannan kuma idan ka lura da sauran dukkan abubuwan da ake sayarwa, masu sai da shinkafa, wuraren sai da saidan abubuwa, wuraren karyawa, da ka ji ana kuka, madadin a ce sun sayo da sauƙi su kuma sayar da sauƙi, to sai su sayo da sauƙin sannan su sayar da tsada. Ko a tunaninku dan tambaye ku, da Allah meye dalilin da yasa abubuwan suka yi sauƙi kuma abubuwan ya yi tsada mu a yi mu talakawa? Me dalili? San zuciya. To ina gaba wani wanda zai iya ƙara fiye da haka. San zuciya. In da a ƙara ma sai bai wuce a ce zalunci ba, ko ka ƙara hadda jahilci da kuma rashin sanin yaya ma ake yi a samu arziki. Wasu suna gaugawa, suna iga sosai da su ga sun yi kuɗi ne, ko kuma a mugunta ne, ko rashin tsoron Allah ne, ko rashin tausayi ne, wallahu alam. To don haka halaccin wannan haramun ne, bai halatta ba. Hatta a yanzu abin da ya yi sauƙi sai ya kasance yanzu yana son ya tashi, sakamakon an ji labarin wai wasu sun fara ƙoƙarin storing ɗin abincin, tunda ya sauko ana ta sata, ana wato ana ta saya, ana zuwa ana storing ɗinsa, ana ɓoye shi, ana ɓoye shi. Duk wannan yana daga cikin musibar da muke fama da shi. To ƙarƙashin wannan he nake ganin cewa mu talakawan mu kanmu da muke zagin shugabanni, mu ma abin zagi ne. Haka ne? Domin yanzu in da ka fita kan hanya in ka je sayan masa, za a gwada maka masa ɗan ƙanƙani sai a ce maka ₦100. Idan masan masara ne, ya aka yi ɗan ƙanƙanin masa ya zama ₦100? Idan matsalan man gyaɗa ne, me yasa man gyaɗan ba ta sauka ba? Gyaɗan ma ta sauka. Ita kanta gyaɗan ta yi sauƙi, ta yi arha. To tunda ta yi sauƙi, ta yi arha, me yasa to man gyaɗan da yi tsada? Me yasa man gyaɗan zai yi tsada? Nan ƙarago, kaga ba kowa ya damu da shi ba. To amma ƙarago shi ma tsadan da yake na fitan hankali ne. To kenan mu ne mu talakawan abin yake gindinmu, tunda komai ya riga ya yi tsada, ya yi sauƙi a yanzu. Bara fa muna sayan shinkafa, an saye ta har kusan ₦3,000, ko kun manta ne? Mudu ɗaya an saye ta kusan ₦3,000. To a yau yanzu in ka je ka samu masu jaura wanda suke sai da shinkafa da wake, wanda suke sayarwa akan hanya, inda ake sai da ita da tsada bara, bana ta yi sauƙi 1,500 ko, to haka ake sai da ita. Ba haka ba ne? Kaga mata a cikin gida su kansu mugaye ne, amma in sun tashi zagi za su iya zagan shugabanni su ce azzalumai ne su. Ke ma kanki azzaluma ce ko? Sannan idan ka lura da waɗanda su ma suke yin masa, masan nan inda ake sai da abin bara da tsada, to bana abin ya yi sauƙi, kusan ya ragu da rabi. To bana ma haka suke sai da shi, ba su ƙara ba, ba mana ba su ƙara ta yadda take ba, ragewa ma suka yi. Kaga duk wannan yana daga cikin zaluncin da muke fama da shi mu imu. Shi yasa Allah ya ce wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan bima kanu yaksibun. Hakan nan muke Ɗaura azzalumai akan wasu shashin azzalumai, wa'yancan su hau kanku su muƙusa ku. Allah ya ce bima kanu yaksibun, dan abin da suke aikatawa. Kenan mu abin da muke aikatawa, kar mu taɓa tunanin wai shugabancinmu za ta yi kyawu, saboda gwargwadon abin da muke aikatawa, gwargwadon abin da Allah zai ɗanɗana mana akan mu. Allah ya sake faɗa, wa ma asabakum min musiba fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Duk abin da ya shafe ku, ba wani musibar da za ta shafe ku na abinci, na talauci, na rashin lafiya, face dan dalilin abin da kuke aikatawa Allah yake ɗauka muku, yake ɗaura muku haka. Ya Allah, muna roƙonka kar ka kama mu da laifin da wawayen cikin mu suke aikatawa. So da haka yana daga cikin musiba da muke fama da shi a cikin rayuwarmu. A gurguje ga abin da malamai suke faɗa: shira'u sil'a wa bai'iha bi thamanin ghalin, sayan kaya da kuma sai da shi da kaya da tsada. Yace shira'u sil'a wa bai'iha bi thamanin ghalin huwa mawdu'un muhimmun fil iqtisad. Wannan bai wato babi ne wanda yake mai muhimmanci a ɓangaren abin da ya shafi tattalin arziki na musulunci. Wa qad tanawalathu shari'a lil islamiyya, wato shari'ar musulunci ta riga ta kawo shi min khilalil ayat alqur'aniyya, ta ɓangaren ayoyi na alqur'ani, wal ahadithin nabawiyya, da kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa aqwalil ulama, da kuma zantattukan maganganun malamai. Qala Allah ta'ala, Allah yana cewa: wala tabkhasu an-nasa ashya'ahum wala ta'thaw fil ardi mufsidin. Allah ya ce kar ku yadda ku tauye wa mutane kayayyakinsu bayan sun saya, kuma kar ku yadda ku yi barna a doron ƙasa. Ka ba da kuɗinka kuma a rage maka, a tauye maka mudu. Kuma Allah ya ce wa masu kasuwanci, masu jaura, maza ko mata, wala ta'thaw fil ardi mufsidin, kar ku yadda ku kawo barna a doron ƙasa kuna masu halin mabarnata. Allah ya hana wannan barna ne a doron ƙasa. Sayar wa mutane abu da tsada barna ne a doron ƙasa. Ba a hana ka ka je ka sayo ba da tsada, wato ka sayo ka zo ka ci riba ba, amma takura wa al'umma, ka sayo da sauƙi kuma ka sayar musu da tsanani, wannan Allah ya hana, haramun ne. Malam ya ce hadhihi al-aya, wannan aya, tushiru ila tahrimil bukhsi wa dhulm fi at-ta'amul at-tijari. Wannan aya tana nuni akan haramcin tauye mudu da kuma zalunci cikin mu'amala na kasuwanci. Wannan haramun ne. Aya ta gaba, qauluhu ta'ala, faɗin Allah ta'ala. Allah ya ce wa auful kaila idza kiltum wa zinu bil qistasil mustaqim dhalikum khairul lakum, dhalika ko dhalikum khairun wa ahsanu ta'wila. Allah ya ce wa auful kaila, ku cikkata mudu, idza kiltum, duk lokacin da za ku auna ku cikkata mudu 'yan kasuwa. Wa aufu wa zinu bil qistasil mustaqim, ku auna ta hanyar sikeli da ma'auni wanda yake miƙaƙƙe. Kun sa akwai sikelin da akan je a warware shi sai ya zamanto in an ɗaura sai ya ja kilo da yawa. Akwai wannan, 'yan kasuwa suna yi. In baka sani baka sani, sikeli akan je yana ɗami sufurin ɗin cikin shi, sai a je a ja shi sai ya zamanto ya rage wato ɗaukan nauyi sosai. Da ka sa mishi abu kankani sai ya ja ya nuna da yawa. Kun sa akwai wannan, su ma suna irin wannan abu. Ni ban san ana haka ba sai da na je sayan kusa aka auna mu, sai aka ɗauko wani sikeli aka ce wannan ya sake ba zai gwada daidai ba. Kana ɗaura masa sikeli in wato idan sikeli ɗaya ne sai ya ja maka biyu. An gane? Kaga da yawa mutane ba su sani ba. Shine da ka je sayan nama, ka je ka ga ɗan ƙanƙani sai a ce maka ai sikeli ɗaya aka zuba maka, kilo ɗaya aka saka maka. Sai ka je a baka kilo 4 amma kilo 2 ne. Sai ka je a baka kilo 5 alhali kilo 3 ne. Duk ana irin wannan. To Allah ya ce wazinu bil qistasil mustaqim, ku auna da mai kyau, an gane, miƙaƙƙe. Zalikum khairul lakum, zalika khairul lakum ko zalikum khairun, wannan shine abin da yafi alkhairi, wa ahsanu ta'wila, kuma shine mafi kyakkyawan kuma koma.
Mala ya ce hadhihi al-aya, wannan aya, tushiru ila ahammiyati al-adli wal insaf, tana nuni zuwa ga muhimmancin adalci, wal insaf, da kuma adalci, fil ta'amul tijari, akan mu'amala na kasuwanci. Ma qalahu ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam, abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce fi ma qalahu ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam, cikin abin da kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa. Hadithun nabi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah ya ce la yabi'u ba'dukum ala bai'i ba'd, rawahu al-Bukhari. Kar wani ku yi kasuwanci akan kasuwancin wani. Shi ma wannan hadisi, هذا الحديث وانا بخاري da Muslim ne suka rawaito. هذا الحديث يشير إلى تحريم البيع على البيع أو الشراء على الشراء بطريقة غير شرعية. Wannan hadisi yana nuni akan haramcin mutum yayi kasuwanci akan kasuwancin wani. In mun yi ciniki da kai akan abu kaza zan saya, to karfa in yadda in zo in sayar ma wani. Kama alal misali, mun yi cinikin buhun masara da kai, yaushe za ka kawo kuɗi? Barin je in kawo, yau zan kawo, da yamma zan kawo, da safe zan kawo, sai gobe, sai jibi, sai baɗi, gwargwadon yadda kuka yi alkawari za ka je ka kawo. To wannan alkawarin da kuka yi da ka kawo ɗin nan, to a yi haƙuri sai lokacin ta cika tukunna. Idan har ka sayar ma wani, sai na dawo, ina abin da muka yi alkawari? Ai na riga na sayar, baka zo ba. To ai ni kuma ba yau muka yi dan biya kuɗi ba. Ya halatta in kai ka kotu, alƙali kuma ya sa a ƙwato wannan abin a zo a ajiye, sai in kai ka saba alkawarin tukunna ya ɗauka ya sayar. To in ka ɗauka ka sayar ma wani, to ka yi ciniki akan ciniki, haramun ne wannan. Ina fata mun fahimta. Dole sai ka jira tukunna, domin wannan aikin shaidan ne, haramun ne, baya halarci a cikin musulunci. Sakamakon wani zai yi irin wannan, sai kuma daga baya wani ya zo ya ƙara kuɗi, ko kuma wani daga baya sai ya zo shi yanzu kuɗi a hannu ne, kai kuma dama sai lokaci kaza ne. To wannan haramun ne. In dai ba da kai ba, to kar ka yadda a kulla wannan sharaɗi. An fahimta? Yawwa. To da haka wannan shi ma yana daga cikin kuntatawa cikin al'amarin wato kasuwanci, haramun ne. Hadithun nabi sallallahu alaihi wasallam, albay'ani bil khiyari ma lam yatafarraqa. Masu kasuwanci suna da zaɓi muddin ba su rabu ba. Wa kana jami'an, sun kasance suna nan tare. Nan ma hadha alhadith rawahu al-Bukhari wa Muslim. Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Hadha alhadith yushiru ila ahammiyati al-adli, yana nuni akan muhimmancin adalci, wal insaf, da kuma yin adalci, fi ta'amulil tijari, akan mu'amala na kasuwanci. Ma'ana ku dinga ganewa, daga cikin ababen da suke kawo mana musiba a rayuwarmu rashin adalci ne. Hatta 'yan kasuwan da suke zagin shugabanni, yanzu kan lura irin wannan aikin duk ana yi, amma in ya tashi zai ce Allah ya tsine wa shugaba, kai ma Allah ya tsine maka kenan ya kamata ka faɗa. Saboda musiban duk mu muke kawa wa kanmu, mu muke jajjanyo fitintunu suke babbakowa suna dagargaza mana rayuwa. An gane ko? Hadisi na gaba ko akan wannan, manzo Allah ya ce masu kasuwanci suna da zaɓi. Ni ina da zaɓi in ce na fasa, ni mai sayarwa, wane mu bar cinikin nan yanzu na fasa, to shikenan sai ka je abin ka dinda ba mu kulla ba. Wane na saya amma na dawo na fasa, ka sayar mu ni. Muddin ba ku rabu ba, kuna tare. Kowa yana da zaɓi wajen kasuwan, a yi ko kar a yi, a rage ko kar a rage, kuna da zaɓi. Manzo Allah ya ce in fa kun rabu to kasuwanci ya afku. Kuma manzo Allah ya ce idan kun yi gaskiya, kuka bayyana gaskiya, to Allah zai sa muku albarka a kasuwancinku. Amma in kuka ɓoye, ba ku faɗi gaskiya ba, kuka ɓoye aibi, motar ka da ka sayar akwai aibi ka ɓoye, mashin ɗinka da ka sayar akwai aibi, gidanka da ka sayar akwai aibi, buhun masara da ka sayar ka sa akwai aibi a ciki, ta iya yiwa akwai ruɓaɓɓu, to ka yi bayani. In ka ɓoye, to za a shafe albarkan abin da kake samu. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. An gane? Don haka haramun ne mutum ya yi haka, wannan haramun ne. هذا الحديث يشير إلى أهمية العدل والإنصاف في التعامل التجاري. Wannan hadisin shi ma yana nuni akan adalci, akan muhimmancin adalci a cikin kasuwanci. Ma qalahu ulama, abin da malami suka faɗa, Qala Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah yake cewa al-ghabnu fil bai'i wash-shira'i la yajuzu idha kana fahishan. Mutum ya dinga wato zalunci a cikin kasuwa, wannan haramun ne, ko wajen sayarwa ko saya ko sayarwa, bai halatta ba a cikin musulunci. An fahimta? هذا القول يشير إلى تحريم الغبن الفاحش في التعامل التجاري. قال الإمام النووي: الخلاصة: الآيات القرآنية والأحاديث النبوية، آيين القرآن دكما حديثا النبي صلى الله عليه وسلم، وأقوال العلماء دم غنغنون malamai، تشير إلى أهمية العدل، suna nuni akan muhimmancin adalci a cikin kasuwa. Wa aqwalul ulama, da kuma maganganun malamai, tushiru, na'am, ya ce wa tahrimil zulmi wa tala'ub bil as'ar, da kuma haramcin zalunci da kuma wasa da wato tsadan kaya. Wannan ya sa naira kaza, wannan ya sa naira kaza, wannan ya sa naira kaza, ai ta wasa da hankalin mutane wajen tsadan kaya. Wannan dukka haramun ne a cikin musulunci. بحيث على المسلم يجب على المسلم الالتزام بالشروط الشرعية. Ya wajaba akan musulmai su lizimci dukkan wani abubuwa na shari'a, sharɗoɗi na shari'a da aka saka fil bai'i wa shira, wajen kasuwa da kuma sayarwa. Watajibu al-hifdhu ala dhalika, ya wajaba a kiyaye wannan. To ƙarƙashin wannan ina son ku lura, kowa ya tabbata a yanzu duk abin da ake saya ya yi sauƙi na kayan abinci, haka ne ko ba haka ba? To duk kuma abin da ya tashi wancan bara ko bariya ko tun zamanin Buhari, wallahi har a yanzu in ba abincin nan ba, wato in ba ana ko menene ya sauka cikin sauƙin Allah ya kawo sauƙi, ba haka ba ne? To amma in ka je ka duba waɗannan rukunin abubuwan wuraren da na ambata ɗin nan, hatta masu sai da nama, nama ya yi sauƙi. Je ka wajen mai balangu, in ka je ka bashi naira 200 sai ce ba zai sayar maka ba. Ba haka ba ne? Mai balangu in dai san maka, sai ya san maka guda uku ya ce wai 200. Ko ya baka, ya maka kenan kyautatawa, ya baka guda biyar ya ce 200. To amma dabbobin kansu ma su ma sun yi sauƙi, ba haka ba ne? Nan yana gwada maka cewa dukkanmu mu ma azzalumai ne, mu ma azzalumai ne, ba haka ba ne? Baƙo ne fa muka je da mu saya masa masa fa, baƙo masa, wala da aka ɗauko ni lafe-lafen masa sai aka ce kowanne ne ɗari ɗari. Sai na ce masan nan na me? Sai suka ce masan nan na shinkafa ne. Na shinkafa? Na ce yanzu masan nan na shinkafan nan, shinkafan kwata-kwata mai kyau ɗin nawa ake sai da ita? Masan ba ta da bambanci da masan bara da bariya. Mun ji bara da bariya ta yi tsada, amma bana ta yi sauƙi. Me yasa ya yi tsada? Me ya kawo tsadan? Kuma duk in ka duba masu masan duk a layi layi ga su a cikin kula, duk bakin su ɗaya. Ba zalunci ba ne wannan? In masan gero ne, me yasa ta yi tsada? Idan masan kuma na masara ne, me yasa ta yi tsada? In ka ce man gyaɗa ne, gyaɗa ya yi sauƙi. Idan ka ce kuma shinkafa ne, gyaɗa ta yi sauƙi, a shinkafan ta yi sauƙi. Ko menene abin da za a yi ya yi sauƙi. Kuma in ka lura, na tattauna da wasu masu cin garau-garau irin gwagwaran nan, Allah ya sa ba ma cikinsu, amma Muhammadu Gwabro ne ire-irenku ko inda za ka tambaye su Muhammadu wannan, ka ce don Allah abincin da kuke saya a wajen 'yan garau-garau ɗin nan, da ka suna cewa ya yi tsada. To me yasa ta yi tsada? Ba zaluncin mu ba ne? To ya kamata mu ma mu gyara, sai Allah ya gyara mana. An fahimta? Mu ji tsoron Allah, sai mu ma Allah ya tausaya mana. An gane ko? Duk abin da za a yi, hanyar samun arziki ba ta cikin takurawa al'umma. An gane ko? Hanyar samun arziki ba ta hanyar samun wato takurawa al'umma. In ka takurawa al'umma, to Allah zai takura maka. Irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama, ko? Ku ji tausayin wanda suke ƙasa, to wanda ke sama shi kuma sai ya tausaya muku. Ina fata muna fahimta. Kuma La yasturu abdun abdan fi dunya illa satarahu Allahu yawmal qiyamah. Ba wani bawa da zai suturce ma ɗan uwansa asiri a nan duniya face ranar tashin kiyama manzo Allah ya ce Allah sai ya masa sutura. Ka ciyar, Allah ya ce kuma ni ma zan ciyar maka. Ya bani Adam, infiq, ka ciyar, kai ni ma sai in ciyar da kai. An fahimta? Ka kyautata, sai Allah ya kyautata maka. Abu na ƙarshe gare ɗan uwa masu hali, wanda duk suke da hali, na'am, wanda duk suke da hali a daidai yanzu, Allah idan kai cefane, kun ga abun yayi sauƙi, to amma akwai wanda kuma ta yi sauƙin amma babu kuɗin. Majority ma bal abubuwan da suka yi sauƙi ɗin a yanzu, sauƙin da suka yi ɗin babu kuɗin saya. Haka ne ko ba haka ba? Babu kuɗin saya. Kuɗin sayan kanta babu ita, wuya ake sha. Don Allah ya maka hali, kana da wanda ka san cewa yana ci da ƙyar, to da Allah ka dinga taimaka masa. In kai haka Allah zai dinga taimaka maka. Dan na sani da yawan mu Allah ya yi mana alheri, ya yi mana baiwa da abin da za mu samu. To amma muna ci mu kaɗan mu da mu da iyalanmu. In Allah ya baka, ka duba wanda bayi da shi kuma ka taimaka masa, wannan yana da kyau. Dan dukkan abubuwan da ya sauƙi a yanzu ɗin, kar mu tsaya muna cewa ya yi sauƙi, da yawa fa suna kwana da yunwa a yanzu. Haka ne ko ba haka ba? Haka kuma 'yan siyasa a daidai yanzu su ma su ji tsoron Allah. Abin da ya yi sauƙin yanzu, 'yan siyasa suna ta tarawa, suna storing ɗinsa, suna storing ɗinsa, saboda lokacin zaɓe in ya zo su fiffid da shi su yi ta rabarwa. An ji zai dawo ga hannun talakawan ne, amma da Allah su bi a hankali, don kwanan nan abin ana hasashen zai iya tashi. Zai iya tashi ya zo ya fi ƙarfin tunanin mutum. Sannan bisa ga rayuwa yadda take tafiya, dukkanmu mu tsaya mu dage da addu'a. Saboda kun ga shugabancin nan da kuke kallo, akwai shugaban da zai iya zamanto mana mummunan bala'i a rayuwarmu. Ba ku yarda da wannan ba ku? Da aka iya ganin wani, mu dage mu yi ta hauka a kansa, mu yi ta hauka a kansa, mu ɗaga hankalinmu, mu ɗaga hankalinmu. Shugaba ne, ma'ana gwamna ne, a'a, ɗan majalisa ne, ɗan wane ne, ɗan wane ne, duk ba wani wanda za ka je ka duba shi ka ce wai annabi ne ko shi sahabi ne ko kuma yana da dangantaka da su wajen kusanci, babu. Shi dai musulmi ne, amma zuciyarsa da ka samu mugu ne, bai sake muku fuska ba sai da ya zo yana neman ku tukunna. Haka ne? To mu dage da addu'a, mu yi ƙoƙari mu dage da addu'a. Allah kuma ya kawo mana shugabanni na kirki. Allah ya dafa mana. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، أيها الإخوة، صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم، حيث قال الله عز وجل في محكم تنزيله: اللهم صل على محمد، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها الإخوة، إن السلعة رخيصة، نشتريها بثمن رخيص، ثم نبيعها أو يبيعها تجارنا بثمن غالي. لماذا؟ لجهلهم، لجهلهم، ولجهلهم بالله، وجهلهم بالنبي، وجهلهم بالدين. لا يعرفون دينهم، ولا يعرفون أسباب الرزق، طريقة أسباب الرزق، لا يعرفون طريقة أسباب الرزق، لأن أسباب الرزق كثيرة، منها التيسير. التيسير، إذا يسرك الله فعليك ألا تعسر للناس. ربما نجد طعامنا رخيصا، رخيصا، وربما نبيعها بثمن غال، ونأتي ونسب الحكماء ونقول: هؤلاء الظالمين، الظالم، يا ظالم، يا والي، يا حاكم، يا فلان، يا فلان، يا مستشار، يا ظالم، وكيف أنت تلعن الحاكم وأنت مستحق باللعن؟ أنت مستحق بأن تلعن نفسك، لأن الناس أو الرعية هم الذين يسببون كل الفتنة. ربما نجد الفتنة تعم بنا البلوى، لا يجرونها إلينا، ليس الذين يجرونها إلينا إلا أنفسنا، إلا نحن، لأن الله يقول: وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. يعفو الله عن كثير، ما نفعله نحن. إذن فعلينا أن نبيعه بثمن رخيص، بثمن رخيص، كما اشترينا بثمن رخيص. أما إذا اشترينا بثمن غال فلا بأس أن نبيعها بثمن غال، لأنها كما جاءت نبيعها. أما إذا يسرها الله لنا فلنا أن نبيعها بثمن رخيص. هذا هو يليق بجلال المسلمين. هذا الذي أقول لكم هي الشريعة، هي ما قال الله، هي ما قال الله ورسوله، كما أوردتها في خطبتي، أوردتها، أنتم فهمتم الآية. فالآن أحث الإخوان، لا سيما التجار، فاتقوا الله، فاتقوا الله، فعليكم أن تتوكلوا إلى الله، لأن الله يقول: ومن يتوكل على الله فهو حسبه، ومن يتق الله يرزقه من حيث لا يحتسب. يرزقك الله في مكان شتى. أفأمن أهل القرى أن يأتيهم، ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء. يفتح الله عليكم بركات من السماء، ينزل البركات من السماء والأرض. ولكن كذبوا، كذبوا وتركوا أنعام الله، فأذاقهم الله أو فأذاقنا الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. فعلينا أن نخشى الله، فعلينا أن نخشى الله، فعلينا أن نخشى الله. يا أيها التجار، ya wajaba mu ji tsoron Allah, mu maida al'amari zuwa ga Allah, mu kyautata, Allah sai ya kyautata mana. Mu yi tausayi, Allah sai ya tausaya mana. Abinda muka saya da sauƙi, mu sayar da sauƙi. Abinda muka saye shi da tsada, babu laifi mu sai da shi da tsada, haka ta zo mana. Ba a ce mu yi mustakura ba. Da haka muna roƙon Allah ya sa tsoronsa a cikin zukatan mutanenmu. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.